Wannan sirrin Ya Laɗifu cikin sirrin Kun Fayakun, ko kuma in ce sirrin Kun Fayakun cikin sirrin Ya Laɗifu, duk dai yadda mutum ya ɗau wannan sirri akan duk wata buƙata da ta gagara, ko kuma buƙatan da mutum ma yake da ita amma yana ganin kaman buƙatan nan za ta ba da wahala ko kuma ma maybe ba zai iya samu ba. To yau ga sirri alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga ƴan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da biyan buƙata akan duk wata buƙata da ta gagara, ko kuma duk wani buƙata da mutum yake da ita, samun da dai duk abin da mutum zai zo ma a cikin zuciyarka wanda ya shafi buƙata. To yau ga sirri, insha Allahu aka riƙe wannan sirri ana dacewa. Kamar yadda muka faɗa, wannan sirri ne na sirrin Kun Fayakunu cikin sirrin Ya Laɗifu, ko kuma sirrin Ya Laɗifu cikin sirrin Kun Fayakun. Wannan sirri wanda insha Allahu wanda ya riƙe, wani lokaci kafin mutum ma ya bar inda yake, Allah ya amsa mai addu'ar shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda wannan fa'ida kuma yake, kyan samu mutum ya tashi cikin dare bayan ya yi sallan shi raka'a biyu, in abin da ya shafi jalabi ne, raka'a ta farko Fatiha Alam Nashara, raka'a ta biyu Fatiha Iza Ja'a. Bayan mutum ya yi sallama, ya yi istighfari, salatin Annabi da hailala ƙafa ɗari ɗari. Idan kuma abu ne da ya shafi jalabi, a yi dafa'i, raka'a ta farko a sallan da zai yi Fatiha Alam Tara Kaifa, raka'a ta biyu Fatiha Tabbat Yada. Bayan mutum ya yi sallama, istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. To bayan mutum ya yi miftahul amal ya gama, to sai ya karanta wa'innan ayoyi ne, ayoyin Kun Fayakunu na Ƙur'ani gaba ɗayansu mutum zai karanta. Amma duk lokacin da mutum ya zo kalma na Kun Fayakun a wayannan ayoyi, zai maimaita kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun ƙafa 129, ƙafa 129, wanda kuma ba zai iya ba ya karanta ƙafa 7 kun fayakun ɗin. Amma wannan ƙafa 129 ya fi ƙarfi gaskiya. Ayoyin su ne kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Badi'us samawati wal ard, wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na farko kenan. Qalat rabbi, na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna mathali Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard, wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ardi bil haqq, wa yawma yaqulu kun fayakun, qawluhu al haqq, wa lahu al mulku yawma yunfakhu fi as-sur, alimul ghaibi wash shahada, wa huwa al hakimul kabir. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana, idza qada amran an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Huwa alladhi yuhyi wa yumit fa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wayannan su ne ayoyin kaman guda takwas ne. Mutum zai karanta su ƙafa ɗaɗɗaya, amma duk lokacin da mutum ya zo kalman kun fayakun, to zai maimaita wannan kalma na kun fayakun ƙafa 129, ƙafa 129. To bayan mutum ya gama karanta su wayannan ayoyi gaba ɗaya kuma ya yi yadda aka faɗa, sai ya yi wuridin ya laɗifu, ya laɗifu ƙafa 129, ƙafa 129. To bayan mutum ya gama gaba ɗaya, to sai wannan addu'a ƙafa bakwai. Addu'an insha Allahu za mu sa su a, da ayoyin ma za mu sa su a description insha Allahu, duk mutum zai gansu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da addu'ar, wannan addu'an za ku ganta insha Allahu a description ko a fuskan bidiyon dai. In ba mu sa a fuskan bidiyon ba, za ku gan shi a description insha Allahu. To sai mutum ya yi wannan addu'a ƙafa bakwai, insha Allahu buƙata za ta biya alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.